Assalamu alaikum. Wannan saƙo ne ga matasa. Ina jin tausanku don saboda ni ma matashi ne. Na yi karatu a Government College Zaria, na je Federal School of Science Lagos, na je Ahmadu Bello University, na je Liverpool University, na je London School, na yi jarabawa, suka ce mana ina da ilimi, in koma Najeriya in ci gaba da aikina na fiɗa, ya fi mani alheri. Na je Johns Hopkins University. To kun ga na yi aiki, na gama lafiya lau, alhamdulillahi. Yanzu wannan ilimi banza ne a wurina. Kuma ko da ina aiki, ba ku isa ba ku je inda nake aiki ku ce in taimake ku. Kun ga kenan ku san abin da zan ya kamata a taimake ku da shi. Shine tsayuwa a kabari da gaban Allah Subhanahu wa ta'ala. To malaman da kuke takama da su ba su da ilimin na addinin musulunci. Don ilimin addinin musulunci sauƙi ke gare shi, koyi larabci tun kana yaro, sannan ka ta karatunka in kana da hali, in baka da hali kuma ka shiga uku, wasu abin da Allah zai yi da kai ba. To akwai littafi wanda suke maku gargaɗi na Tambihul Gafilin na Laith Samarkandi. A cikin shi ya ce tilas ku tashi ku yi aiki da ma'aruf kuma ku yi hani akan abin da munkar ne. Ya ce a lokacin da kuna ganin zalunci da rashin gaskiya kuna taimakawa, to lokaci zai zo Allah ya sa a shararai daga cikinku su muku shugabanci. Idan waɗanda suke tsammani su suna kusanta Allah ta ibada suka je wajen Allah suna nema a taimake su, Allah ba zai ji su ba. Kun ga kenan ashe a shararai suna ƙasar mutanen kirki. Ba ku san su ba, ba ku da su. Kuna da mutanen kirki? To kun gani kenan, sai ku tambayi Allah ina dalili. To sannan kuma malamin Ibn Taymiyyah a sifili 28 shafi 112 shafi 107 ya ce, al'amr bil ma'ruf wa nahyu anil munkari la ma'adumi, har abada ba taɓa yin shi ba, illa bi uqubati shar'iyya, sai kun dawo daga shari'a Allah Subhanahu wa ta'ala. Takadiri daban, ina gaya muku shar'i daban. To takadiri, maganin takadiri shine shar'i. Wannan shine kuma ma'adumi la tun daga farkon duniya. Fa inna Allah yaza'a bil sultan ma la yaza'a bil Qur'an. Kun ga kenan muhimmancin wato sunna akan Alqur'ani. Alqur'ani tauhidi ne, kowa da kowa ya sani. Ba a san doguwar magana, kuma abu ne mai sauƙi. Kamar yadda muka ce, Abdullahi Ibn Umar ya ce kalma guda, wasali abin da harafi guda, kalma guda, aya guda, sura guda ta ishe ka, ba sai ka haddace wani Qur'ani ba, ka wata doguwar magana. Shine tauhidi, ka bauta ma Allah Subhanahu wataala, an fi ƙarfinka. To gashi Allah na gwada cewa ya fi ƙarfin mu, amma ba mu yadda ba. Waɗannan shugabannin ku a sharare ne, ban sani ba. Su wane na mutanen kirki ɗin a wajen ku, ban sani ba. To amma dai inna Allah ya bil sultan. Idan su ne sultanin ɗin Allah Subhanahu wata'ala, to za ku ji sauƙi, amma kuma in ba su ne ba, kun shiga uku. Da saboda haka nake ba ku wato shawara, ku san abin da za ku yi. Kun hito, kun wulaƙanta kanku, kuma wannan shine ƙarshe ta fitowa har abada. In kuka fito, to kuma in kuna da kunya, ai ba za ku fito ba. Muna ce maku ku je a bi hanya wadda Allah ya ce, ba a faɗa da hukuma, gyara hukuma ake yi. Ke hukumar nan baki san Allah ba, mu mun san Allah, to ku sauka ku ba mu wuri. To amma malaman sun kasa don saboda mai baƙin ciki, jahilai ne. Ka ce ina asibiti, ba san yadda ake operation ba, ba san yadda ake abin da ɗiba jini ba, ba san abin da zan bi ba, in san cewa ina rashin lafiya take, ka ce wai ni likita ne ko kuma ina aikin asibiti. To wannan ba ta wa ƴan uwa musulmi, kun ji kunya, ku gyara kanku. Assalamu alaikum.